Maganansu akwai ladabi. Ya maimaita kwatankwacin wannan magana. Harcensu da zantukansu duka suna daɗaɗa wa miji rai. An tsarkake duk bakar magana da habaici da gatse, Allah ya cire musu shi a harcensu, da ashar duk an cire musu shi. Domin an siffanta matan duniya me ya kai su wuta, suka fi yawa a wuta. Ciki Annabi sallama ya ce domin yakthurna la'an, yakthurna la'an, cikin da laifinsu akwai yawaita la'ana, akwai yawaita la'ana, tsinuwa, zagi. Yawanci in ka ji yaro na zagi, wurin uwar shi ya koya. In ku aka ce uba da zagi yana koya ma ɗan shi, to abu ya lalace. Amma mata su aka fi sani da wannan. To don haka yawan la'anan nan aibi ne babba. To nan sai aka tsarkake matan aljanna daga la'ana, domin Annabi sassan ya ce za ka ta kyautata musu shekara, ran da ta ga wani abu wurinka da bata ji daɗi ba, ko kai mata wani abu da bata so ba, sai ta rusa duk abin da kai mata na shekara, ta ce ni tun da nake da kai ma ban taba ganin wani alheri ba. To wannan yana daga cikin abin da ya kai su wuta. Don haka taimakon mata ne a sa su hanyar neman ilimi, a gaya musu su ji abin da mazaje suke ji, kamar yadda mataye suka nema a zamanin Annabi sallama cewa maza sun tafi da ilimin, kullum suna tare da kai, mu ma ka sa mana wata rana mu riƙa samun fa'ida daga karatunka. Sai ya sa musu rana. Don haka yana da kyau ya zamo mata na da rana ku na samun ilimi, amma kullum ya zamo ba su karatu, kullum suna baya sai maganan bukukuwa kawai a kwakwalwansu, biki wuri kaza, biki wuri kaza, ba su mancewa. Sai kuma tufafin sawa a je bikin, duk rayuwarsu ta tafi akan tufafin sawa a je biki da kuma biki da gudunmuwan biki, shike nan kamar an halicci mace don wannan ne. Wallahu musta'an. Mutuwa ta zo ta ɗauke ta, shikenan. Kuma bukukuwa na saban Allah ma wani lokaci. Shi yasa dole ne mata su ɗauki hanyar ilimi domin su san dokokin da shari'a ta ce musu su bi. Qasiratu tarfihinna ala azwajihinna, Allah sai ya sanya su ganin su suna masu takaita ganin su ga mazajensu, wato ba su kallon wani wanda ba mijinsu ba. Sannan kuma mazajen nasu yanayin yadda suke kallon su kallo ne wanda yake mai ba miji sha'awa, ba kallo ne wanda yake kawai na gatsau babu tsari ba. A'a, kallo ne wanda matar za ta yi ma mijinta aljanna kallo wanda shi mijin in ya ga wannan kallon zai daɗa son su kuma. Wa qasiratu alsinatihinna ala kulli kalamin qabih, sannan kuma haka harsunan su ma an takaita shi daga dukkan wata magana mai muni, duk wata magana mai muni da zai iya ɓata ma mijin rai an tsaftace su. Su ba su ma san shi ba, balle su ba su san shi ba, kuma ba za su san shi ba, ba su iya ba, ba kuma za su iya ba. Haka nan Allah ya halicce su kawai domin wannan halitta ne aka maka don jin daɗin rayuwanka a aljanna. Don haka Allah tunda shi ne mafi kyawun masu halitta, shi ya san me ke zuciyanka, sai ya haɗa maka mataye irin wanda za su dace da kai a aljanna. Na'am, fa fi hadhihi al-aya.
وفي هذه الآية الكريمة ذكر المبشر والمبشر والمبشر به والسبب الموصل لهذه البشارة. فالمبشر هو الرسول صلى الله عليه وسلم ومن قام مقامه من أمته، والمبشر هم المؤمنون العاملون الصالحات، والمبشر به هي الجنات الموصوفات بتلك الصفات. والسبب الموصل لذلك هو الإيمان والعمل الصالح، فلا سبيل إلى الوصول إلى هذه البشارة إلا بهما.
Tayyib. Fa fi hadhihi al-ayati al-karima, wannan aya mai girma da muka ji, zakara al-mubashshir wal mubashshar wal mubashshar bihi. A cikin wannan aya Allah madaukakin sarki ya gaya mana wato bushara, wato ya gaya mana wanda yake shine mai bushara da wanda aka yi man bushara da abin da aka yi busharan da shi, duka waɗannan ya gaya mana cikin wannan aya. Wasababul muwassal li hadhihi al-bushara, kuma a cikin ayan ya gaya mana sababin da zai kai ka ka sadu da wannan bushara da aka yi.
Bai gaya mana daɗin aljanna ba sai da ya nuna mana hanyar da za mu bi mu kai ga wannan daɗin aljanna. Sai ya ce to falmubashir, wannan falmubashir wanda aka yi, ko kuma mubashir shi mai bushara, wanda yake shine mai bushara, huwar rasul, shine annabi sallama aka ce ya mana bushara da wannan. Wa man qama maqamahu min ummatihi, da duk wanda yake kan matsayin wannan busharan a al'umma, malami ne ga ɗalibai, uba ne ga abin, aboki ga aboki, duk wanda zai yi bushara na farko kenan. Sannan wal mubashshar kuma wanda aka yi mabisharan shi kuma zai samu wannan falala, humul mu'minun al'amiluna salihat, su ne muminai da suke aikata ayyuka masu kyau, Allah sa muna ciki. Su ne aka ma wannan bishara din, tunda an ce wa bashirin lazina amanu wa amilus salihati anna lahum jannat zuwa ƙarshe. Sannan kuma wal mubashsharu bihi, abin da aka yi bishara da shi din, hiyal jannat al-mawsufatu bi tilka sifat, aljanna daban-daban da aka siffanta su da waɗannan siffofi da muka daɗe muna ta ji da abubuwan da suke ciki na abinci da irin matan da suke ciki da kuma irin halittun da aka yi maka na kayayyakin ƙawa a ciki. Wasabab almuwassalu lidhalik, to menene sababin kuma da yake kai ka zuwa ga wannan aljanna din? Huwa al-iman wal amal salih. Da ni da ku wannan gaban yafi kamata mu mai da himma. Al-iman wal amal salih, imani da aiki mai kyau. Tunda an ce wa bashirin lazina amanu wa amilu salihat, ai bishara ga wanda suka yi imani kuma suka aikata aiki mai kyau. Yanzu ya imanin yake? Mu gyara imaninmu ga Allah, sannan kuma mu yi aiki mai kyau. Musulunci shi haka yake yawan faɗi, amanu wa amilus salihat, amanu wa amilus salihat. Kenan guda biyun nan su ne sharaɗi. Bayan imani ka yi aiki mai kyau. To amma wasu addinai sun ce imani ya wadatar, kuma wasu 'yan bid'a cikin musulmi su ma sun faɗi haka, kamar murji'awa. Murji'awa suka ce imani ya isa, kuma aƙidan irja'in nan ta shigo cikin mutane da dama. Me ma'anan irja'i? Ai irja na nufin ta'khir lugatan, wato ta'khirul amal anil iman, ware aiki daban, imani daban. So da yawa za a yi ma mutum nasiha, ka bar wannan laifin ba kyau, wannan ya saba ma shari'a, annabi sassan ya ce kaza, Allah ya ce kaza. Sai ga mutum ya girman kai ya ce attaqwa hahuna, tsoron Allah na suci, wannan abin da gai na yi ka ƙyale ni kawai, baka san tsakanina da Allah ba, ni tsoron Allah na zuci. Wato aiki bai cikin abin da shi yake gani na tsoron Allah. Malaman tauhidi kuma suka ce abubuwa uku ba sa karo, dole ne duka su tabbata a imanin mutum, da abin da ya sa a cikin zuciya imani da shi, da abin da yake aikatawa da gaban shi, da abin da yake faɗi da bakin shi. Waɗannan ukun dole su tafi tare, ba a so a ga karo a tsakaninsu. Shi yasa dole ne ya zamo mun gyara imaninmu, abin da muke faɗi shi muke aikatawa, shine kuma muka sa a cikin zuciyarmu. Wannan shine imani mai kyau, ya cika sharuɗan nan uku. Saɓanin waɗannan 'yan bid'a na murji'a, su suna ta saɓo, suna ta aikata abin da suka so, sai su ce don saɓo da suke yi, shan giya ko zina ko caca ko rashin sallah ko wani abu, bai da alaƙa da imaninsu, imaninsu na nan, wannan aikin shi kuma daban. To ba a raba imani da aiki, abubuwa biyu ne da suke a dunkule tare suke tafiya. Imaninka shine aikinka, aikinka shine imaninka. Don haka an gaya mana abin da zai kai mu ga wannan bisharar da aka yi mana, shine al'iman wal amal salih. Allah ya azarta mu da su. Fala sabila ila alwusul ila hadhihi albishara illa bihima. Ba hanyar da za ka bi, ko wani shortcut ne, ko wani dabara, ko wani haka dai da za ka bi ka kai ga wannan bisharan, wato aljannan nan da aka siffanta mana, sai da waɗannan biyun. Dole sai da su, sai da su, dole ne.
Imani da aiki mai kyau, sai muna ta haɗa waɗannan abubuwan biyu. Wallahu almusta'an. Allah ya azarta mu da aiki mai kyau. Illa bihima, sai da waɗannan guda biyu. Wa haza a'zamu bushara, wannan ne bishara mafi girma. Na'am, nan ne ko?
وهذا أعظم بشارة حاصلة على يد أفضل الخلق بأفضل الأسباب. وفيه استحباب بشارة المؤمنين وتنشيطهم على الأعمال بذكر جزاؤها وثمراتها، فإنها بذلك تخف وتسهل وتسهل. وأعظم بشرى حاصلة للإنسان توفيقه للإيمان والعمل الصالح، فلذلك أول البشارة وأصلها، ومن بعده البشرى عند الموت، ومن بعده الوصول إلى هذا النعيم المقيم. نسأل الله أن يجعلنا منه.
Amin. Tayyib. To wannan ita ce bishara, haza a'zam bishara, wanda mafi girman bishara kenan, hasila an yadi afdalil khalqi, wanda muka taɓa ji ta taho daga mafificin halitta Annabi Muhammad sallallahu. Duk bisharori da ya mana, wannan ita ce babba. An yi mana bishara in mun mutu muna aiki mai kyau bayan imanin mu, to muna da aljannar firdaus, za a samu cikin aljanna misali. Shine ya ce hasila ala yadi afdalil khalq bi afdalil asbab, kuma ya gaya mana sabubba mafiya girma. Wa fihi istihbab, a cikin wannan aya mun koyi cewa ai mustahabi ne bisharatul mu'minina wa tanshitihim alal a'mali. Kai ma mu'minin wanka bishara, ka gaya musu labari mai daɗi. In ka yi kaza, Allah zai baka lada kaza. In ka aikata kaza, Allah zai sa ka a aljanna. Wannan yi ma mutane bishara abu ne wanda yake mai lada mai daɗi, yana da nashi falalan in ka yi wannan bisharan kai ma. Kamar yadda muka ji Mu'azu bin Jabal akan jaki tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, suna tafiya a bayan gari su biyu akan jaki. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya Mu'az, atadri ma haqqullahi alal ibad wa ma haqqul ibadi ala Allah? Ka san haƙƙin Allah kan bayi, kuma ka san haƙƙin bayi ko akan Allah? Ya ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Sai ya ce to haqqul ibadi ala Allah an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Kuma wa haqqul wa menene wa haqqullahi ala al-ibad kuma Allah yu'azziba man la yushrik bihi shay'a. To haƙƙin Allah kan bayi shine su bauta ma Allah, kar su haɗa shi da kowa a wurin bauta. Wannan shine haƙƙi. Kada mu ma Allah kishiya har mu mutu. Amma haƙƙin bayi akan Allah, don tausayin da Allah yake da shi gare mu, har ma ya yadda yana da wani haƙƙi a kanmu, cewa shi kuma ba zai azabtar da duk wanda ya mutu bai mai shirka ba. In dai mutum ya mutu bai yi ma Allah shirka ba, wannan tabbas ne ba zai azabtar da shi ba, Allah zai sa shi a aljanna. Ya Allah, ka tsare mu daga shirka. Shirkan nan shaidan yana ta canza mata yanayi ne, tana zuwa ta yanayi daban-daban. To da Mu'az ya ji wannan sai ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, afala ubashshirun nas, baka bani dama ba in je in tama mutane bishara akan wannan abin da ka faɗa? Sai Annabi sallallahu ya ce la tubashshiru. A nan wurin sai ya hana shi, ya ce kar ka je ka musu bishara. Amma sai ya faɗi dalili, ya ce fayattakilu fayattakilu, in kai musu bishara shikenan sai mutane su ji garaɓasa ta samu, sai su naɗa hannu, ba sallah, ba yawan nafilfili, ba yawan azumi, ba yawan ayyukan alheri, tunda su ba za su yi shirka ba, to aljanna kawai tabbas. Sai Annabi sallallahu ya ce kar ka gaya musu wannan saboda wannan dalilin. To daga baya lokacin da yake tsoron mutuwa ta zo mishi, kar ya mutu, ga ilimi mai muhimmanci bai faɗi ba, sai ya ba da labari kamar yadda Anas ya rawaito mana. Sai ya gaya ma mutane, Cewa ga abin da ya taɓa faruwa tsakanin shi da manzo Allah sallama wata rana suna kan jaki, ya gaya mai wannan, ya tambaye shi bai ba da amsa ba.